To fa albishirinku mutanen jihar Kano, domin kuwa kamar yadda aka gina wa Lagos jiragen ƙasa masu yawo a unguwanni fa, Bola Tinubu ya yi approving a gina wa Kano makamancin haka. Wanda ba sani ba, gwamnatin tarayya ta yi approving ɗin naira tiriliyan 1.5 domin a gina tashar jiragen ƙasa za ta dinga yawo a cikin unguwannin jihar Kano. Kamar misali, in zaka tafi daga Hotoro zuwa Gwale ko kuma zuwa Rijiyar Zaki ko zuwa Kurna ko zuwa Gwammaja. To irin haka ake so a gina jiragen ƙasa ya dinga zuwa waɗannan unguwanni. Kuma magana da nake gaya muku, an yi approving, an fitar da kuɗin. Shi wannan jirgin da zai dinga yawo a cikin unguwanni fa an yi shi ne domin a bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano, sannan a rage hada-hadar sufuri a jihar Kano. Kamfanin ƙasar China mai suna China Railway Construction Corporation shine zai ɗauki kwangilar gina wannan titi. Kuma sannan wannan jirgi zai dinga yin gudun kimanin 10 100 km per hour a cikin birnin Kano. Sannan kuma tsawon titin zai kasance mai tsawon 74 km ko kamar makamancin haka. Ana sa ran za a kwashe shekara 2 ana gina wannan jirgin ƙasa da ke zai yawo a unguwanni. Sai dai cas wani hanzari ba gudu ba. A yayin da wasu mutane suke ganin da cewa wannan babban abin ci gaba ne ga mutanen jihar Kano. At least in ka je ƙasashen Turai, duk inda ka je zaka samu wannan abun a unguwannin a garuruwan su, ba ma Turai ba, a Lagos ma gashi an musu shi. Dan an yi a Kano, mutane suna ganin cewa wannan babban abin ci gaba ne. Amma fa wasu mutane suna ganin da cewa fa har yanzu mutanen jihar Kano yunwa take damun su, ba wai tashar jirgin ƙasa ba. Don haka kamata ya ce Bola Tinubu ya fara maganin yunwa, ya kawo ayyukan yi, ya ƙara albashi, ba rashin ƙasa ne a gaban mutanen Kano ba. Kuma sannan bugu da ƙari, ta jirgin ƙasar nan fa za a ɗan yi rushe-rushe an tashin ta. Wanda ne ta biyu ta hanyar gidan naka ba kana so ko baka so fa sai ka tashi. Kun san ba a ja da gwamnati. Wasu na ganin cewa da Allah a bar magana jirgin ƙasar nan, a yi abin da ya dace. Wasu suna ganin cewa fa a aita shine abin da muke buƙata a jihar Kano a halin yanzu. To ma matsayin ku ne yan arewa ko wancan yan Kano ma, me ra'ayin ku dangane da wannan jirgin ƙasar za a yi? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace. To kamar ku gani a nan fa, za ku gani jirage kowanne yana fita ta nan ɓangare ta nan fa. To kamar makamancin haka za a yi, amma dai ba ta kai wannan girma ba tabbas, amma dai kamar makamancin haka za a yi ta. Ta kowane ɓangare jirgi yana kai kawo, yana safara, iya shiga da fita. Wannan da ƙasar China ne, kusan ƙasar China suna wannan aikin, su suke wannan abu, kuma suna gina a garuruwa daban-daban. Magana ta gaskiya, in zaka tambayi ra'ayina zan ce maka eh, gaskiya abu ne da na ci gaba. Domin na farko a tunanina ma idan akwai jirgin ƙasa dai zai rage irin ƙwatan wayar da ake a dai sau da dai, kuma ka duba ta ɓangaren fa masu adai su masu rasa aikinsu, amma dai zai rage ƙwatan waya da ake da rashin tsaro da sauran abubuwa. Sannan kuma dai akwai dai kamar yadda na gaya muku, komai da gani ma a duniya, ba ma wai ta jirgin ƙasa ba, yana da muhimmancin shi da rashin muhimmancin shi. Ɗaya daga cikin muhimmancin shi ne nan za ka je duk inda za ka je cikin ƙanƙanin lokaci. Alal misali, inda za ka je bi a dai sau ya bi titi go slow, shi jirgin ƙasa bai ruwan shi da go slow. Ba ka ɓata lokaci ba za ka je. Sannan kuma bugu da ƙari, duk dare duk rana za ka samu connection ɗin train duk a garin da kake. Ni na sani da na sani a nan gari, duk inda kake, duk inda ka je ka za ka samu train yana kaiwa yana kawowa da daddare. Kuma cikin tsaro. Saɓanin idan za ka hau wasu adaidaita sahun ko wasu abubuwan makamancin haka, kana jin tsoro ko wani abun. Amma fa ba akwai shi ma rashin muhimmancin shi da yawa. Alal misali, shi bai zo ƙofar gida ba, sai dai ka je ka shige shi a tasha. Saɓanin adaidaita sahu zai zo ƙofar gida ya ɗauke ka. To kamar da na gaya muku ne, komai yana da muhimmanci yana da rashin muhimmanci. Dan haka ku gaya min menene ra'ayinku a comment section. Allah sa mu dace.